Aikin da muke, idan ba muna yi ba ne dan Allah, in ba dan Allah nake yi ba, ina roƙon Allah duk abin da nake nema duniya da lahira kada Allah ya bani, daga ciki har da aljanna. Ina roƙon Allah ya haramta min shiga aljanna gobe alkiyama. Wanda kuma yake da tuhuma akasin haka, shi kuma in ya isa dan Allah ya zo ya kafa kyamara ya faɗa abin da na faɗa, sannan ya roƙi Allah ya ce shi ma duk abin da yake nema duniya da lahira kada Allah ya bashi, sannan Allah ya haramta mishi shiga aljanna gobe.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamin in buga bidiyoyin Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, wannan nasiha ne zuwa ga Shek Malam Musa Yusuf Asadu Sunna. Farko shan tambaye kaina, me yayi zafi? Me yayi zafi a haka? Me yayi zafi? Jama'a, wallahi mutane mugaye ne sosai. Mutum mugu ne. Ba abin da duniya za ka yi wa mutum she ɗaya ɗaya, wallahi wai ka fita free. Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ya zo ya yi wasu zantuttuka, wasu maganganu da na gani. Wallahi har na rasa, wallahi har na tausaya masa. Ina gani wani irin siya kenan. Kaga mutum ne, ba abin da za ka yi mutum ka fita, duba abin da zan cewa mutane mugaye ne. Wasu ne ke cikin kunci. She kai mutum na da wani abu ne, she ka rasa hasada ne ko shegantaka ne ko siya ne, Allah kawai sani. Wasu na cikin kunci. Wato tun da kai baka iya kayi ba, baka iya kai, to duk wanda ke yi a'a mutumin banza ne. Wanda ke yi a'a za a lankana masa wani, she ka rasa me mutum yake so. Ni ba wallan nan ma ya ban tausayi wallahi. Ku ji, ku dai ku ji audio, ku ji video har ƙarshe. She ku ji abin da sannan ina da tarin magana da zan faɗa sosai. Kai.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kun sa babban malami aka zo yana ta rantsuwa, yana ta rantsuwa, yana tona asirin kansa ma.
Wa sahabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila yawmil jazaa. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina son yi takaitaccen saƙo wanda ba na so ya ainihin wato yi tsawo saboda wasu dalilai. Ban so yin magana ba gaskiya, kuma irin waɗannan abubuwan bai daga cikin abin da ya dame ni. Balma hasali dukkan yan uwa da wani lokaci in wani abin ya dame shi ya magana, sai in ce muku su yi haƙuri. Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunna, wannan sunnar kuma walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Wannan sunnar kuma ita ce jarrabawa ga dukkan wani mai da'awa, kowa da irin abin da Allah yake jarraba shi ta fuskar da'awa. Amma tun da na san cewa Allah subhanahu wa ta'ala wasu suna da tuhuma a kansa da maganganun banza, har ta kai ga wasu daga cikin bayi sun ce inna Allaha faqirun, Allah talaka ne, wa nahnu aghniya, su ne mawadata, har ta kai a ce yadullahi maglula, hannun Allah lankwasashe ne. Allah ya ce wa lu'inu bima qalu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zamanto akwai masu tuhumarsa. To ni ban san faman alladhi la yuttahamu, wane ne wanda ba za a tuhumce shi ba bayan an tuhumci Allah da manzon Allah. So
Ina so abin ya ci gaba.
Sunna ce ta Allah, ba zai canza ta ba. Dukkan wani wanda ya shiga majal na da'awa sai dai ya haƙuri, haka hanyar take. Wani lokaci akan tsallake mataki na zagi.
Ina zuwa. Na kai na sake muku duka. Wannan 'yan Boko Haram da aka kama su, wato kowa yana tsoron ya sa kai ciki. Wato wayanda ke cikin wa'anga kunci, suke cikin wahala, aka kama 'ya'yansu, wallahi su ne kawai za su iya su gaya maka cikin yanayin da suke. Kai yanayi bai kai gare ka ba. Shi Malam Musa da kansa yanayin bai kai gare shi ba. Zai iya zauna kaman kan da kowa ya rungume hannunsa kawai yana zaune cikin gidansa yana ci, yana cin karensa babu baka, shi ma zai yi haka. Amma shi ya tashi ya je yana yi. Shi kusa wanga malami inda ma nasiha na ban na zo kan nasiha na zuwa ga Malam Musa, wallahi ya wasu maganganu da raina ma bata. Kaga Wala mutum na da ban haushi ne ma, na rasa ma na rasa wani irin ina wala ina so ina zaɓen kalmo, wala shiru, ina son zaɓe wani kalmomi masu kyau ne in faɗa, saboda irin kan da haushi ya kama da zuciya na ba. Wala ina gani wani ashar da wasu ababa ya kamata ma gaggaya mutane. Sai kun sa ga mutum ya zo yana ta maganganu har yana tona asirin kansa, shi inda yake gidan kansa ma bai taba gina. Wato bari ma ji kai nasiya na ma zuwa ga Malam Musa Yusuf Asadus Sunna. Malam, kaga wannan da'awa kana yi ne tsakaninka da Allah, kai da Allah. In ka zo ka faɗa wa mutane, ka karanta wa mutane hadisi da Kur'ani abin da Allah ya faɗa, kaga ba lalle ba ne duk masu jinka za su yi aiki da abin da ka faɗa. Ba lalle ba ne. Sa'annan wani wala Allah yau ya sha ruwa ya kwanta ba saboda kuma ba, a ai ya ji Malam Musa bai da gidan kansa, ya ji Malam Musa duk abin da ake ji ake duniya, ji Malam Musa, Malam Musa, a malam wani ya sha ruwa ya kwanta yau hankalinsa ya kwanta. Amma ba shi ke guda fa dai so ka fa ba. Kwana shekara shekaru kwanan da muka fara ma mu zo mu kawo kuma muna karatu ana ko mu babar mu ni wani irin maganganu da ba faɗa kaina ba. Hatta akwai wanda suka ce wai akwai wanda wai Yahudawa suka doki nauyi suke biya. Akwai masu faɗan haka. Amma in ka kula da wawa, in ka kula da mahaukaci wawa ko mai wanka kula da kashi ma kake jin warinsa. Kun sa malamin ga zana kidiya motansa ma kaza ya sai, wallahi da kaɗan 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 ma ya biya kuɗin motar. Malam, don Allah nasiya malam, don Allah don annabi, irin wayannan mutane in za ka bi da su aikin alkhairi ba za ka taba yi, ba za ka taba yi ba malam, ba za ka taba yi ba, ba za ka taba yi ba. Tuhuma me ba tuhuma? Akwai wanda suka ce ba ni fa mutum baka san ni ba, baka taba harka da ni ba, bai san ni ba. To akwai waɗanda ke cewa wai hatta social media ma da nake yi ina yi ne don samu kuɗi. Akwai masu faɗan haka. Amma wala Allah Facebook na da Facebook su daban ne. Ni Facebook na ina biyan kuɗi ne. Wala Allah su suna yi su samu kuɗi ne, amma ba sun cewa kamar ni Sarki Zaki ni ke biyan kuɗi ba ma. Akwai kuma ma'aikata ma da suke mini aiki kan social media ma ina biyan su every month, kowane wata ina biyan su. Amma ba kowa ya sani ba. Yasa ba lalle malam, wallahi malam gaskiya na tausaya wallahi, na ji baki wallahi, na ji kai, na ji wani kai malam wallahi nasiha malam, don Allah don annabi kaka bari wa'annan shashashai su sa har ka zo kana faɗan ire-iren wa'annan ababa haka. Wallahi wani faɗa masa haka da kai, wani fa bai san wani, wallahi faɗan haka kawai da kai, wallahi malam na ranse da Allah kamar an sa shi aljanna. A ai Malam Musa da ai kai wannan ai bai da gidan kansa, ai wannan ai bai da komi, ai wannan wallahi kamar an sa shi aljanna ne. Ka duba kuma abin da ke da ciwo ne harkar nan da Malam Musa yake, wallahi na sani, na sani gaba da bayan shi, na sani. Amma akwai wala Allah akwai wayanda ma ke cin amfanin wayan ga ababa ma, wala Allah suna kusa da Malam Musa. Amma abin da ke da ciwo irin wanga tugume tugume da zage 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 ba kun kasa ku fito, kun kasa, ba ku iya ku fito ku zo ku voice out, ku nuna ku zo shi kun sa shi da wallahi inda ba don tura ta kai bango ba, ni na san Malam Musa wani irin zage zage ne bai masa, wani irin zagi ne bai masa kan social media. Ya zo ya kai kaman duniya gaba, kai ban cewa Najeriya, duniya gaba ɗaya kawai aka haɗe, kowa na ci masa mutunci. Kowa in za ku tuna ko manta lokacin da ake batun mushen kura ko menene, ko manta da wannan lokaci ba irin zage, amma bai sa fa ya fito ya kare kansa ba, bai sa ya fito ya kare kansa ba. Amma waɗanda ke kusa da shi kuke cin irin wanga amfani da irin da inda ake tafiya da inda waɗanda ma ba ku kusa da shi, wanda ma ke nisa ma kuke cin amfani ruwan ga ku ya kamata ku fito ku zo ku nuna, a wannan bawan Allah fa, wannan bawan Allah fa, inda ake zuwa nan ababen da ake yi ba fa ba shi ba wani halaka da Boko Haram, a shi yana yi ne ko ba shi ba halakan wai a je a samu kuɗi, a shi yana yi ne domin a samu mafuka, domin a daina kidnapping. A kwanakin baya wani ba, ana batun yara, wani basarake fa, sarki basarake aka kama, ko sarkin Gobir ko menene, ko sarkin Gobir ko Allah jikansa da gafara, kama shi suka yi kuma suka sa kai Allah na tuba. In ubanka ne aka masa irin wannan walakanci, ai gara ma da suka kama shi ma a ce sun kashe shi ma, an san ma sun kashe shi ya mutu.
Amma su sa tsohon mutum, su sa bawan Allah tsohon mutum ya fito a ɗaure shi, an ɗaure shi a baya, kana ganin an yi masa duka, idonsa duka ya kwanta da jini, ga jini duka kan kirjinsa. Sarki fa wallahi ya fito zo na ta magana, yana cewa in kuka bar ni har ya kai kwanaki kaza, wallahi shaida ku wai shaida a yi roƙon gafara ko menene. Wallahi bai sa kuma duk da wannan wulakancin da suka mai aka yada wa duniya. In kai kana gefe kana ganin wa abin da su Malam Musa suke yi na aikin banza ne, to ka je ka samu jinin wannan basarake. Su ire-iren su za su ga darajar ire-iren su Malam Musa, irin abin da suke yi, irin wannan aiki da suke yi. Kai kana nan ka ci ka koshi kawai, ka sharrin kawai, bari ka zo kai mutum sharrin kawai, bari ka zo kai mutum sharrin. To irin yaran basarake ko jikokin basarake ko jinin basaraken nan, to su da su ji zafin ire-iren abin da 'yan Boko Haram, 'yan kidnappers ɗin nan suke yi. Wallahi su za su ji wannan zafi. Amma ka kana nan ka ci ka koshi, kai da baka ka shiga wannan daji, zauna ka yi shiru, ba aike ka ba, ba sa ka ba, dole sai ka yi bidiyo ka zage wayannan mutane. Ga ku je ku duba page din Sheikh Mujtaba Mai Barota da suka je da su Malam Musa. Sheikh Mujtaba Mai Barota, wallahi ku duba yaran da aka kama da su Malam Musa suka bail wannan yara ƙanana. Ga sunan, ka duba. Kai, Allah na tuba. Duba.
Subhanallah.
Wayannan fa aka kama fa.
Nan daure ne a hannu? Daure ne wannan?
An daure su.
Sannun ku. Insha Allah da yau za ku tafi, kun ji ko?
A al'umma idan ana buƙatar zaman lafiya.
Insha Allah. Ga sanan mutum 41 kenan, wanda insha Allah a ƙarƙashin jagorancin Malam Sheikh Musa Asadu Sunna, gashi insha Allah rabbi an yi releasing nasu, an sake su. Wannan kwamiti namu mai albarka yana ganawa da
Ga Sheikh Mai Barota, kun san Malam Musa shi dan izala ne, malamin izala ne. Ko Sheikh Mai Barota shi kuma dan ɗarika ne, malamin ɗarika ne. Amma da shi ciki aka tafi, kuma ƙarƙashin jagorancin wannan Malam Musa aka fance yara 41, ba ɗaya ba fa, 41. 41. Dada in an kama ire-iren wannan yara, kuɗi fa ake buƙata, kowane yaro ɗaya ka ji an ce ka kawo kimanin miliyan 100 ko menene a fance su. Amma aka je aka fanshe wannan yara 41. Don Allah in ba ku gode mu bawan Allah nan ba, ku wawaye ne, shi kusa ku zage shi. Ya komi shan sa jahilci da siya kawai ciki. Komi shan sa shegantaka ciki. 41, ga mutane 41 aka kwato. Mutane 41, 41. Kuji Malam Mai Barota, gashi nan. Kuji, ku sake jin Malam Mai Barota.
Subhanallah. Nan daure ne a hannu? Daure ne wannan?
Alamar Ta
Sannun ku. Insha Allah da yau za ku tafi, kun ji ko?
A al'umma idan ana buƙatar zaman lafiya.
Insha Allah. Ga sanan mutum 41 kenan, wanda insha Allah a ƙarƙashin jagorancin Malam Sheikh Musa Asadu Sunna, gashi insha Allah rabbi an yi releasing nasu, an sake su. Wannan kwamiti namu mai albarka yana ganawa da
Abin na da ban haushi, abin na da ban haushi. Ka duba wannan mutane 41 ya fanshe su. Don Allah, don Annabi, inda kai kana cikin zuri'an wannan yara da aka fanshe su 41, don Allah shi wannan bawa Allah abin zagin ka ne? Abin zuwa ka zo kai masa sharri ne? Mai Barota, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi. Haka ake so, haka ake so. Amma wayanda ke cin amfani, kun zauna kowa ya yi shiru, kun bar ana tuhuman mutum ɗaya, kun bar abin na da ba ko kakan da ake tafiya gunguwa ke tafiya fa. Ni haka nake wallahi, ni yasa ni irin wannan wani ƙananan ƙananan munafunci wani ababa ni ban san shi ba wallahi. Saboda abin da yasa ina tare da kai, a ina tare da kai ne. Abin da ya haɗa mu ya haɗa mu ne, abin da ya raba mu ya raba mu ne. Wannan a ba shi ne sa cewa in kai abin alkhairi, abin kirki, a ba ni tare da kai ba. A'a, abin da ya raba mu akida mu, akidan kan kama akida na, amma abin da ya haɗa mu kuma ya haɗa mu ne.
Abin da ya haɗa mu ya haɗa mu ne. Wato in kai baka iya ka shiga dajin ba, kan kowa shiga dajin. Kuma ana cutar da bayin Allah, ana kama bayin Allah. Wasu ma wallahi kwanaki in an sace su, su ma wai nasu ma gomma gomma kenan. A za a sace yara ƙanana, yaran shekara 5, yaran shekara 2, ya wallahi aje kaga yaro sunan shi Idrisu, gobe an je an sake masa suna ya zama wani Jacob ko kuma ya zama wani Michael ko menene, yana zuwa church kuma yaron musulmi. Wanga ma na gomma gomma ma kenan. Wani irin siya kenan. Wallahi da bawa Allah ne yake magana Malam Musa, shi na ji wani haushi wallahi tallahi, kamar na ransa da Allah, kamar in tuman kama bakin Malam Musa ta ai shiru shiru ya isa. Wallahi wallahi ina jin kamaran ne phone kaman kama bakin bawan Allah nan ce malam ya isa, malam don Allah bar wanga magana. Yaya wani siya kenan. Wallahi duk kan da yake magana, duk kan da yake magana tale kowane ne kai da kanka kana me yayi zafi ne? Me yayi zafi ne?
Muke idan ba muna yi ba ne dan Allah, in ba dan Allah nake yi ba.
Ka zo na ta rantsuwa ba muna don Allah.
Ina roƙon Allah duk abin da nake nema duniya da lahira kada Allah.
Kun sa mutum shi fa ba shi fa ya shiga ya sofa da son sa fa ya shiga dajin. Ya kuma je yana fansho mutane. Kuma kun sai ya zo na ta rantsuwan dole. Yana ta rantsuwa ba haka ba. Malam Musa ba la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Kaka Malam Musa, kakka tabba yin wani abin da wai zaka burge ba. Ni na koyi wani karatun tana su ne sosai. Wallahi na koyi karatun tana su. Kakka tabba yin wani abin da wai zaka burge makiyinka, ƙarya ne. Ba abin da zaka yi so ka wallahi. Wanda kaga yana maka sharrin ƙyale shi, a'a tabi'ansa ne, ƙyale shi tafi kawai. Ba abin da zaka yi wani banza makiyin ka so ka bai taba ba. Kai. Barin kai gaba.
Salatu wassalamu ala walan tajida
Barin bare je gaba inda yake batun motan shi ma ga kan da aka yi sai motan shi ya biya kuɗi kaɗan kaɗan ne yana ta biya.
walan lillahi tahwila.
Abba yana ta rantsuwa, yana ta rantsuwa bai da gidan kansa.
Wannan sunnar kuma ita ce jarabawa ga dukkan wani mai da'awa, kowa da irin abin da
Saboda kawai ba saboda kombo ya tabbatar muku cewa a'a wannan aikin da yake da biyan sa yake waraka da yana da gidajen sama.
amma tun da na san cewa ina gaban malam
Waraka da gidajen sama yake da shi. Amma fa yana so ya tabbatar muku bai da gidan kansa. Ha kwanaki ban son tada wanga magana, bari zan shiru. Tada wanga magana ya shafi mutane da yawa.
Allah. So sanin cewa wannan sunna ce ta Allah, motocin da nake da shi gabaki ɗaya guda uku ne.
Motocin da ke shi guda uku.
Akwai Highlander fara, wanda wannan Highlander sanda za mu siye ta da sunan da'awa, bayan Allah muka nemi kuɗaɗe muka lissafa adadin mutum kaza suka ba mu gudunmawa muka siyi wannan mota.
Wallahi abin ya min ciwo wallahi, wallahi ya min ciwo, ya min ciwo sosai wallahi.
Na biyu sai bus ɗin da muke da'awa da ita yanzu, wata aka rubuta mata Ashabatul Kiram, wanda mai girma gwamna shi ya ba mu wannan mota, Allah ya saka masa da alkhairi. Na uku sai Highlander wacce nake hawa yanzu, wadda wannan Highlander a hannun Alhaji Saminu Ibrahim Mai Fata, duk wani wanda yake zauna a Tudun Wada ya san Alhaji Saminu yana harkan mota, inda kai ɗin Tudun Wada ne. A gurin shi na siyi motar kafin Ramadan, kuma ina ganin ban iya gama biyan shi kuɗi ba tsakanin so uku ko so huɗu. Haka na dinga ba shi kuɗin da kaɗan kaɗan har sai da mahaifiyata ta bar duniya sannan na iya cika kuɗin wannan motar. Na yi wannan ne saboda akwai wasu wanda suke da tuhume-tuhume akan wannan, cewa ko wane ya bani mota, ko wane ya sayi min mota, wallahu a'lam. A magana ta ƙarshe da zan yi shine, lokacin da muka zo muka fara wannan abin, Allah Maɗaukakin Sarki bai jarrabe ni da ciwon zuciya ba kamar yadda wasu ke fama da irin waɗannan cututtukan. Kullum ina faɗa ina cewa wannan aiki da muka fara yi a yanzu don al'ummar mu ta zauna lafiya inda take fama da tashin hankali. Dr. Ahmad Gumi har duniya ta tashi inda akan wannan aikin ne, duk wanda zai zo ya ba da wata gudunmawa inda da sunan malanta ne dan yankin nan ya zauna lafiya, to Dr. Ahmad Gumi yana da falala a kansa. So a wannan lokacin ya faɗi cewa idan ana so a magance matsalar mutanen nan, dole sai an yi amfani da addini sannan za a iya magance matsalarsu. So wani lokaci Idan za mu je wasu gurare, mukan sai ƙananan littattafai a tafi musu da su, irin su ƙawa'idi musamman da ahalari da ishmawu, wannan littattafan a ɓangaren fiƙihu, sai littattafan hadisi, sai littattafan sira ƙanana. Magana ta ƙarshe da zan yi akan wannan gabar shine, ni ta kama ni in faɗa zan faɗa, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa hu, ko gidan da zan zauna wallahi ban mallaka ba a jihar Kaduna, ba ni da shi. Daga sanda na fara da'awa in harkar duniya.
Kaga Wallahi nasiya na ƙarshe zuwa ga Malam Musa, sannan kuma da Malam Ali, Malam Ali, Malam Shanunu, don Allah don Annabi, kak ku bari Malam Musa ya sake zuwa yana irin wannan bidiyo. Wallahi kaku yadda. In wani abu ne, wa'anda suke cin amfanin su ya kamata su fito su zo su kare shi kan wanga magana, saboda na san tura ta kai bango ne. Abin ya kai intihani, yana ganin cewa kamar kuna kal wallahi ba da cin zuci kuma wallahi ba magana da shi ba, amma na sani yana gani kuna gani ana juya magana a kaina, dole ya kamata, wallahi dole dole sai ya fito, dole dole sai ya fito. Wallahi ire-iren wannan bidiyo, wallahi kaku yadda Malam Musa ya sake yin wannan bidiyo. Wallahi wallahi kaku yadda. Saboda misali a ce kamar Malam Nasir Ado Musa, Shayawul Fatai, Malam Jired, Malam Munir Adam Koza, wallahi inda su shawara da ni cewa za su irin wannan bidiyo an takura musu, wallahi wallahi na ce ku yi, wallahi na fito, na ce ku bar min na fito in zo yi magana. Wallahi na ce ku, na ce ka su yi. Wallahi ku bar Malam Musa, girman sa ya wuce haka, ya wuce, ya wuce haka. Ko Malam Ali, Malam Ali Abdurrahman, ko kuma Malam Dahir Umar Suleiman, ban taba yadda, wala ban taba yadda su fito wazo su yi, ban taba yadda, ban taba yadda. Girman su ya fita, ya wuce ga haka. Kuma masu zage-zage na sauransu, Malam Musa, wallahi ba abin da za ka yi ka burge su, ba abin da za ka in ni ne kai, ci gaba da aikin Allah da kake, saboda Allah kake, ci gaba da aikin Allah. Wanda kai Allah shi zai baka ladan shi. Kuma ire-iren waɗannan mutane, Malam Musa, suna yi ne kan da za su kara zuciyanka, zuciyanka ta karaya a cikin wannan aiki. Wallahi kaka yadda. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.